Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Ƙungiyar ECOWAS da ƙasashen yammacin Afirka ta koka akan zuwan sojojin ƙasar ta Rasha jamhuriyar Nijar, tare kuma da zuwa da wasu makamai waɗanda za su aiwatar da abubuwa a sararin samaniya. Za ku da ECOWAS ɗin ta zargi hakan a matsayin cewa tabbas wannan ba ƙaramin koma baya ba ne, kuma kazalika zai iya kawo cikas gurin ɗiban lokacin da za a mai da mulki ga fararen hula a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika ta yi zariya kujer da Amurka ta amince za ta kwashe sojojin nata daga jamhuriyar Nijar nan ba da jimawa ba, sakamakon irin zanga-zangan da al'ummar ƙasar ta Nijar tare da 'yan gwamnatin ceton ƙasa ta Nijar ɗin su gudanar a birnin Yamai da ke ƙasar ta jamhuriyar Nijar, hakan suna buƙatar sojojin Amurka da su fice kwata-kwata su bar musu ƙasar tasu. Haka kuma zalika dai zare ku yadda Isra'ila dai ta fara kwasan kashinta a hannu, ma'ana ta fara kwasan abin da ta girba daga hannun ƙasar ta Iran. Iran dai ta fara kaddamar da hari akan Isra'ila, yayin da dai akalla sama da rokoki 300 ne dai Iran ta zazzaga akan Isra'ilawa, wanda dai ake ganin cewa tabbas za a iya samun gagarumin nasara, kuma dabbanin al'umma dai musamman ma musulmai suna goyon bayan farmakin da Iran ɗin ta fara kaiwa kan Isra'ila. Haka zalika dai India, Rasha, Faransa da dai sauran wasu ƙasashe sun dai gargaɗi ƙasar ta Isra'ila da kada su ce za su yi amfani da sararin samaniyar ƙasar tasu domin kai harin ramuwar gayya zuwa Iran. Haka zalika dai zai kuma ku da gwamnatin Amurka ta koka akan cewa tabbas ba za ta zuba ido ta ga ana zubar da jini ba. Masu sauraro dai sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin har ƙarshe. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa tawo mai albarka, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai da sojojin ƙasar na Rasha sama da mutum 100 ne dai tare da wasu tarin makaman yaƙi suka shigo jamhuriyar Nijar, yayin da dai aka bayyana kan cewa sun zo da makaman yaƙin ne domin ƙara inganta tsaro da kuma kakkaɓo jiragen makiya, musamman idan aka yi yunƙurin kawo Nijar ɗin hari ko kuma 'yan ta'adda. Kuma kazalika sojojin dai sun bayyana kan cewa sun shigo Nijar ne cikin aminci domin koyar da sojojin ƙasar ta Nijar yadda za su yi amfani da wa'annan sabbin makaman yaƙin da suka kawo musu. Sai dai kuma ƙungiyar ECOWAS ta koka ta ce tabbas hakan fa take tsarin dimokuraɗiyya ne, domin bai kamata a ce Rasha ta turo sojoji da kuma makaman yaƙi zuwa ƙasar ta jamhuriyar Nijar ba. Yayin da ECOWAS ɗin ma ta zargi hakan akan cewa tabbas hakan zai iya kawo cikas da kuma koma baya domin ganin mai da mulki ga fararen hula na nan dimokuraɗiyya a ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Haka zalika da ita ma ƙasar ta Faransa gani take fa tabbas zuwan Rasha da kuma dangantakar Rasha da ƙasar ta Nijar ana ganin hakan fa bai dace ba, kuma kazalika ba daidai ba ne. Sai dai su kuma dubbannin 'yan Nijar fa sun ce cewa tabbas duk wanda ke tunanin cewa shigowar sojojin Rasha da kuma makaman da suka kawo Nijar yana ganin hakan ba daidai ba, to fa tabbas munafiki ne, kuma kazalika baya ƙaunar ci gaban Nijar, domin tun da aka kafa Nijar, Nijar ba ta taɓa samun irin wannan sabbin makamai masu inganci da ƙasar ta Rasha ta kawo musu ba da aka yi mulkin demokaradiyya. Shin me wani abu ya tsinana na a zo a gani da haza ce cewa taƙi haƙƙin demokaradiyya ne, kamar yadda ƙungiyar ECOWAS ɗin ta zargi Nijar ɗin da yin hakan? Haka zalika ita ma Nijar ɗin, Amurkan ta ƙara zargin Nijar akan cewa tabbas Nijar tana aiwatar da abubuwa waɗanda ba su dace ba, kuma haka zalika waɗanda take take haƙƙin demokaradiyya. Sai dai kuma al'ummar Nijar dai sun gudanar da zanga-zangar neman ficewar sojojin Amurka daga arewacin Nijar baki ɗaya. Dabban jama'a a jamhuriyar Nijar sun gudanar da zanga-zangar neman ficewar sojojin Amurka daga arewacin ƙasar a jiya Asabar, bayan da gwamnatin mulkin soja a Yamai ta ce ta janye daga yarjejeniyar soji da ta kulla da Amurka. Rahotanni daga birnin na Yamai na nuni cewa ɗalibai da wasu daga cikin manyan jami'an gwamnatin soji na daga cikin mutanen da suka taru a gaban hedkwatar majalisar dokokin ƙasar da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Koran dakarun ƙasashen waje ba wani sabon abu ba ne a Nijar. An kori sojojin Faransa a ƙarshen shekara ta 2023. Yanzu haka kusan sojojin Amurka mutum 100 ne suka kasance a garin Agadez da ke arewacin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Kuma dai su ma dai wanda ake sa ran cewa nan ba da jimawa ba su ma dai ake so su tattara kwamasansu domin ganin sun fice kwata-kwata sun bar jamhuriyar Nijar ɗin gaba ɗaya. Yan Nijar dai sun bayyana kan cewa su fa da sojojin Rasha za su kulla mu'amala, domin an jima dai ana ruwa ƙasa na shanyewa, babu wani abin da ake tsinanawa, sai dai kawai a dinga ce demokaradiyya demokaradiyya, kuma alhalin demokaradiyyan babu wani abin da take tsinanawa na a zo a gani. Gidan kuma mu koma can ƙasar ta Isra'ila yayin da suka fara kwashen kashinsu a hannu, ma'ana dai suka fara kwashen abin da suka girba, yayin da dai ƙasar ta Iran dai ta ƙaddamar da hari akan Isra'ila. Iran ta bayyana cewa ta ƙaddamar da harare kan Isra'ila ta hanyar amfani da makaman roka da kuma jirage marasa matuƙa. Wata sanarwa daga dakarun juyin juya hali na ƙasar Iran IRGC ta ce an harba gwamman makamai, ta ce cewa dai ta harba gwamman jirage marasa matuƙa da kuma makamai masu linzami zuwa cikin yankin ƙasar ta Isra'ila. Dama ana shiga fargaba kan yiwuwar barkewar fada tsakanin Iran da Isra'ila tun bayan zargin da Isra'ila ta kai hari kan ofishin jakadancin Iran a Siriya a ranar 1 ga watan Afrilun da ya gabata. Harin ya yi sanadiyar kashe jami'an dakarun juyin juya hali na Iran waɗanda suka hada da janar-janar guda biyu da kuma wasu 'yan ƙasar Siriya guda shida. Tun a wancan lokaci ne Iran ta yi gargaɗin cewa Isra'ila za ta ɗanɗana kudarta. Sanarwar da Iran ta fitar ta ƙara da cewa harin na yammacin ranar Asabar martani ne kan manyan laifukan da Isra'ila ta sha tafkawa, ciki har da harin ranar 1 ga watan Afrilu. Bayanin ya ce an yi wa wannan har-haren Iran da ta kaddamar taken Operation True Promise a turanci. Sai dai sanarwar ba ta yi ƙarin haske kan yanayin harin ba, baya ga cewa ƙasar ta harba gwamman makamai zuwa cikin Isra'ila. Netanyahu ya yi wa ƙasa jawabi. Jim kaɗan bayan ƙaddamar da harin na Isra'ila, Firayim Ministan ƙasar ta Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi wa al'ummar ƙasarsa jawabi. Ya ce dakarun Isra'ila a shirye suke koma menene zai faru. Ya ƙara da cewa al'ummar Isra'ila a cikin shekarun nan da kuma 'yan makonni da suka gabata, Isra'ila ta riƙe yin shirin ko ta kwana kan duk wani hari na kai tsaye da Iran za ta iya kawowa. Mun kunna shingenmu na kariya, a shirye muke ta kowane fanni, ta ɓangaren kariya da kuma kai farmaki. Isra'ila ƙasa ce mai ƙarfi, dakarun Isra'ila na da karsashi, al'ummar ƙasar na da ƙarfi. Netanyahu ya kuma gode wa ƙawayen ƙasar kamar Amurka da Birtaniya waɗanda ke mara wa Isra'ila baya a kowane hali. Ya ƙara da cewa manufarsu a bayyane take, duk wanda ya cuce su, su ma dole za su cuta masa. Ya ce kuma za su kare kansu daga duk wata barazana, kuma za su yi hakan ne kai tsaye babu wata shakka ko kuma fargaba. Dubannin al'umma dai sun nuna jin daɗin su, musamman ma musulman duniya, akan wannan harin da Iran ta fara ƙaddamarwa, sakamakon irin cin kashi da kuma kisan gilla da kuma kisan ƙare dangi da ƙasar ta Isra'ila ta jima tana yi wa Falastinawa, wanda kuma babu wata ƙasa ta fito face dai ƙasar ta Turkiyya. Shugaban ƙasar Erdogan shine da ya fito yake yawan bayanai da kuma dakata kai hare-haren. Amma kuma yanzu da Isra'ila ta fara da Iran ta fara kai hari kan Isra'ila, har Amurka ya ta fara girgiza. Iran ita kaɗai ta fara girgiza duniya, yayin da kuma wasu ƙasashe da dama suka gargaɗi ƙasar Isra'ila da kada su sake su ce za su yi amfani da sararin samaniyar ƙasar su domin kai farmaki zuwa Iran. Mu dai sai dai mu roƙi Allah da Allah ya sauƙi, Allah ya takaita abin. Amma dai sai kuma yanzu tabbas al'ummar musulmai da kuma 'yan Gaza gami da 'yan Palestine sun fara nuna farin ciki matuƙa akan wannan harin da ƙasar ta Iran ta fara kaiwa a Isra'ila, domin dai har yanzu tun da aka fara wannan faɗace-faɗacen babu wata ƙasa da ta fara ƙaddamar da hari akan Isra'ilawa sai Iran. Kuma wannan ya nuna cewa tabbas Iran fa dama kawai ita zama zaman jiran da take, kamar mutum da yana jiran abin da zai sa ya kai ɗauki ga 'yan uwansa musulmai, sai kuma ya samu dama aka kashe masa manya-manyan janarori. Tabbas dai harin na Iran ya yi gagarumin matuƙar girgiza ƙasar ta Isra'ila. Haka zalika Rasha ta yi kira ga dukkan ɓangarori da su yi taka tsantsan. Rasha ta yi kira ga dukkan ɓangarori da su yi taka tsantsan da kuma nuna damuwarsu kan yaɗuwar rikici bayan da Iran ta harba makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa zuwa Isra'ila cikin dare. Ma'aikatan harkokin wajen ƙasar ta bayyana cikin wata sanarwa da tabbatar cewa mun dogara ga ƙasashen yankin wajen ganin sun magance matsalar da ake fama da su ta hanyar siyasa da diflomasiyya. Moscow ta ƙara da cewa sau da dama ta yi gargaɗin cewa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kasa mayar da martani bai kyau game da harin da aka kai kan ƙaramin ofishin jakadancin Iran a ƙasar Siriya, wanda ya sanadiyar mutuwar jami'ai bakwai na dakarun juyin juya hali Iran da suka hada da manyan kwamandoji. Hakan na zuwa ne bayan da Amurka da Birtaniya da Faransa suka nuna adawa da sanarwar da Rasha ta rubuta wa kwamitin sulhu na MDD wanda zai yi Allah wadai da harin da aka kai a harabar ofishin jakadancin Iran a Siriya. Iran ta zargi Isra'ila da kai wannan harin, amma Isra'ila dai bata ce uffan ba kan wannan rahoton. Hakan ne dai ya ƙara fusata Iran ɗin, yayin da Iran take tunanin cewa fa kamar Isra'ila gani take fata fi ƙarfin kowa. Ministan harkokin wajen ƙasar ta Iran Hussein Imirabdullahi ya bayyana cewa Iran ta sanar da makwabtanta harin ramuwar gayya kan Isra'ila sa'o'i 72 gabanin faruwarsa. Kusan sa'o'i 72 kafin gudanar mu kai harin Mun sanar da abokanmu da makwabta a yankin cewa Iran za ta iya ɗaukar mataki kan Isra'ila. Ya kuma ce Iran ta sanar da Amurka cewa hare-haren da ta kai wa Isra'ila za su kasance takaitattu da kuma ƙare ƙafta yayin wata ganawa da jakadun ƙasashen wajen.